Girma. Da haka ya kai wa musulmai, wannan yana tsoratar da mu daga wata kahirar da'awa wadda za ku ji a yau duniya ana yada ta a manya-manyan ƙasashen arnawa, hatta ma a ƙasashenmu za ka samu wanda suka jahilci menene addinin musulunci, za ka yi suna kira ga cewa a yi haɗin kai tsakanin addinai, a cire gaba da ƙiyayya tsakanin addinai, musulmai da nasara, a ce da kiristoci da Yahudawa, a taru a zama uwa ɗaya uba ɗaya, a cire bambancin addini, a cire bambancin aƙida, a cire bambancin ibada. Wannan kiran mutane ne zuwa ga kahirci. Tunda Allah ya ƙaryatar da dukkan wani addini, ya ce musulunci kadai ya yarda da shi. Allah ya ce a daina bauta mai da wani abin da ba musulunci ba, to ƙarya kake ka ce a gama musulunci da kahirci, ko ka ce da kiristanci da musulunci duk abu ɗaya ne. Har ka samu wani ƙwaƙwalwar shi ta lalace, yana ganin cewa ai kiristoci ma za su je aljanna saboda ai Annabi Isa ne suke bi, su ma ai wani littafi ne suka yadda da shi, ai wani manzo ne suka yadda da shi. A'a, Annabi Isa da kanshi ya gaya musu cewa Annabi Muhammad zai zo sallallahu alaihi wasallam, idan ya zo wajibi ne su yi imani da shi su be shi. Da haka duk wani addinin da ba musulunci ba to ƙarya ne, ba zai zamanto ɗaya ba da addinin musulunci. Mutum ya ce a mai da musulunci da kiristanci da yahudanci su zama abu ɗaya, wannan kahirci ne, ba addinin musulunci ba ne. Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam, addini guda ɗaya tak wanda Allah ya yarda da shi, shi ne addinin musulunci. Duk wanda ba shi ba ƙarya ne, duk wanda ba shi ba ba gaskiya ba ne, Allah bai yarda da shi ba. Sannan mu addininmu na musulunci ba cewa yayi mu kiranyo Yahudawa da Nasara da Majusawa a ce mu da su mu zama abu ɗaya, ko kuma a cire gabar addini, a cire gabar ƙiyayya. Musulunci ba wannan ya ce mu yi da su ba. Musulunci cewa yayi mu kira su zuwa ga su shiga musulunci. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Allah ya ce ka ce ma Yahudu, ka ce ma Nasara su zo a taru ai haɗin kai. Haɗin kan mi za a yi shi? Allah na'budu illa Allah, kada a bauta ma kowa sai Allah, kada a bauta ma Annabi Isa, kada a bauta ma Annabi Musa, kada a bauta ma duk wani halitta, kada a bauta ma kowa sai Allah shi kadai. Sannan kuma kada mu yi shirka da Allah, kada sauran mu su riƙi saura su maida su alloli. Da haka musulunci ba cewa yake a cire gaba da kahirai ba, a'a, dole ka kyamaci kahiri saboda shi da kanshi yana kyamarka. Babu kahirin da yake son musulmi a duniya. Sannan Allah da kanshi shine ya halicci kahirai, amma ya ce innahu la yuhibbul, inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah ya ce baya son kahirai. Sannan Allah ya ce muna kada mu so su. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku riki kahirai ku maida su masoya. To sai wani ya ce a'a, a cire gabar addini, a cire bambancin addini, a zama uwa ɗaya uba ɗaya ƙasa ɗaya, babu bambancin addini. Wannan ba gaskiya ba ne. Addinin musulunci ya nuna akwai bambancin addini, kuma akwai ƙiyayya tsakanin musulmi da kahiri, amma addinin musulunci ya nuna muna mu kira su su zo su shiga addinin musulunci, saboda shine addinin gaskiya, kamar yadda muka karanta ayar da Allah ya gaya a cikin suratu Ali Imran. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai bai kiranyo Kiristoci ba, bai kiranyo Nasara ba, bai kiranyo Yahuda ba, ya ce su yi haɗin kai, babu bambancin addini ko gabar addini. A'a, Annabi takaddu ya rinka tura musu sarakunansu da jagororinsu, su Herakla, su Muqawqis, su ainihin Najashi da makamantansu. Annabi yana tura musu takadda, yana mai ce musu ku shiga addinin musulunci sai ku tsira. Wannan ba yana nuhin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san abin da ya dace ba kenan, ko kana nuhin Annabi bai waye ba, ko abin da ya kama da haka. A'a, wannan ita ce doka ta Allah madaukakin sarki. Har kaji wani ya ce babu bambanci tsakanin musulmi da kirista, babu bambanci tsakanin musulmi da bayahude. Idan baka sani ba, shi musulmi Allah ne ya zaɓe shi, kuma ya gani a cikin Ƙur'ani ya ce da musulmi da kafiri ba za su taɓa zama ɗaya ba. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Allah ya ce shin yanzu za mu mai da musulmi ya zamanto ɗaya da kahiri wanda ya ƙi Allah, ya ƙi Alƙur'ani, ya ƙi yarda da musulunci? Ba za su zamanto ɗaya ba. Sannan kuma asali duk ɗan adam Allah ya mai daraja, amma duk lokacin da ka kahirce ma Allah, ka ce kai baka yarda da Allah ba, baka yarda da Ƙur'ani ba, to wannan darajar taka ta zube kenan. Shi yasa za ku cikin Qur'ani Allah ya kira kahire ce najasa ce, innamal mushrikuna najisun, su mushrikai najasa ce.
Alhali shi kuma musulmi wa mutum ne mai tsalki, mutum ne mai tsafta, wanda Allah ya tsalkake shi sanadiyar wannan addinin da yake da shi. Sannan kuma wa man yuhinillah fama lahu min mukrim, duk wanda Allah ya tozartar da shi, ya walakaitar da shi, ya kaskantar da shi, to ba wanda ya isa ya girmamar da shi. Kafiri shine ya kaskantar da kanshi, ya zabar ma kanshi kahirci. Yaya zaka haɗa musulmi wanda yake sallah, yana azumi, ya karanta alkur'ani, ya yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yi imani da Allah, ka ce wai ɗaya suke da baƙin kahirin da bai arwalla, baya sallah, baya wankan janaba, baya salati? Bayan wannan ya zagi Allah, ya ci mutuncin Allah, Allah ya gaya ma a Qur'ani najasa ne, sannan kuma ka ce wai su da musulmi duk abu ɗaya ne, ba su da ainihin bambanci. Ya kun.